بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan ɗan takaitaccen zama, asali ma ni ban ɗauka cewa za a ce wani abu ba, na ɗauka kawai kaji ne da farfesu da dankalin turawa da sauran abubuwa kawai na walima za mu zo mu ɗiba mu wuce. Amma kuma an ce a ɗan tunatar na 'yan mintoti kafin lokacin sallar magariba ya zo, ana so a ce a gama komai da komai zuwa sallar magariba. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana. Yan uwa, wannan haɗuwa a kan aure, wato aure ne. Idan haka za a ɗan ce wani abu, kamata yi a ɗan yi magana akan abin da ya shafi aure ɗin, don huwal ansab. Idan kuma akwai sauran lokaci, sai mu yi magana akan wani abu wanda ya shafi tarbiyya. Yan uwa, aure da musulunci ya tanada shine uslubi mafi kyau gurin kiyayewa nau'i na ɗan adam. Wato jinsi na ɗan adam yana yalwatuwa, yana yaɗuwa, yaɗuwa mai kyau ta dalili na aure, wanda kusan wannan shine abin da ya manta yake bambanta tsakanin mutane ‘yan adam da kuma sauran dabbobi. Yanzu misali, in ka ga garke na shanu suna tafiya ko garke na awaki suna tafiya, abin da za ka iya sani kawai, wannan akuyar ita ce ta haifi wannan ɗan bunsurin. Kuma ba abin mamaki ba ne kaga ɗan bunsurin ya je ya haƙe mata. Sannan haka nan jinsi na shanu, ba za a san wannan ɗan wane ba ne, jikan wane, kakan wane. Amma mu jinsi na ɗan adam sai a ce wannan fa, sai a ce ai ɗan wane ne, jikan wane ne, ɗan gidan suwa ne, wannan ƙanin babansa ne, wannan ƙanin babarsa ne, wannan ƙanin kakarsa ne, wannan da dai sauran tsare-tsare da muke da suna nasaba na ɗan adam. Abin da ya ba mu wannan fifiko akan sauran dabbobi shine wannan aure, auratayya da musulmai za su zauna, a zauna a shaida. Ok, sautin ya yi yawa. Wato wannan auratayya shine abin da yake bambantawa, yake kuma fitar da wannan nasaba. Shi yasa duk wanda ya rasa ya zo ta wata hanya ba hanyar aure ba, za ku ga duk girmansa, duk iliminsa, duk darajarsa, za ku ga akwai tawaya a tattare da shi. Sau da yawa ma idan aka zo neman aure aka ji labari ai bai da uwa ko ba ta da uba, duk da laifin ba nasu ba ne, amma sai ka ga abu yana nema ya faskara. Kuma Ubangiji subhanahu wataala haka ya halicci dan adam, namiji baya rayuwa sai da mace. Haka nan ita ma mace aka halitta mata gariza ta jinsi wadda ita ma ba ta rayuwa sai da namiji. Ba na mantawa jiya muna ta yawo a cikin Abuja da dare a cikin wani estate, duk inda muka ga namiji sai mu gan shi da mace ya riƙe mata hannu suna yawo. Sai nake cewa abokin tafiya ta, kaga wato shi duk inda namiji yake to ba a raba shi da mace, ko dai matarsa ko kuma ya tsinta a titi. To sai addinin musulunci sai na tanadan mana hanya mafi kyau, hanya ta auratayya. Ubangiji subhanahu wataala ya kwadaitar akan aure, ya kuma ɗauko hankalinmu akan fa'idar da ake tunanin za a samu daga auren. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku daga kawunan ku mataye, wa banina da 'ya'ya, wa hafada da kuma jikoki, wa razaqakum min at-tayyibat, sannan ya azurta ku daga kyawawan abubuwa.
Wato muka duba daga cikin samara aure akwai 'ya'ya, ta dalilin wannan ne ake sanin cewa wane dan wane ne. Wa hafada, ta dalilin wannan ake sanin wane cewa jikan wane ne. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta mana aure, sannan kuma sai ya lissafa mana shi a matsayin ni'ima, yake gaya mana cewa wato shi fa aure fa ba karaman ni'ima bace ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayarsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halatta muku daga kawunan ku, ya halatta muku mataye, litaskunu ilaiha, don ku nutsu zuwa ga wannan mataye, waja'ala bainakum, ya sanya tsakaninku mawaddatan, soyayya, wa rahma, da jin kai. Ubangiji ya ce inna fi dhalika laayatin, lallai a cikin waɗannan akwai ayoyi, liqaumin, ga mutane, yatafakkaru, mutanen da suke yin tunani. Wato a cikin aure akwai nutsuwa a ciki, akwai soyayya. Wato za ka yi mamaki cewa aure duk zamantakewa, duk daɗewa, ba da a rage speaker nan ne. Aure kamar ta ɗan yi shirin su. Wato aure duka daɗewa da aka yi tsakanin ma'aurata, za ka ga ko an tsufa bayan an girma, za ka ga cewa akwai soyayya, domin Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta mawadda, soyayya, wa rahama da jin kai a tsakanin ma'aurata. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari cewa ita ce hanyar da ya zaɓar wa annabawan Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad arsalna rusulan, lallai mun aiko muku da manzi, rusulan min qablika, mun aiko da manzanni kafin ka, waja'alna lahum azwajan, kuma muka sanya musu mataye wa zurriya. Wato wannan ke nuna mana cewa aure hanya ce mai kyau. Babu wani annabi da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko face ya sanya masa mataye, ya sanya masa zurriya. Duk wannan yana gaya mana cewa mafi kyawun nasala ko mafi kyawun salsala ko mafi kyawun hanya da ɗan adam zai zo da ita ko za a samu ɗan adam ta ita, ita ce hanya ta aure. Wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi aure, hasali ma ya auri mataye da yawa, kuma ya yi inkari akan wasu daga cikin matasa da suka zo suke cewa su ba za su yi aure ba saboda tsabagen taƙawa ko tsabagen tsoron Allah. Wasu daga cikin samari 'yan hamasa, kusan ko da yaushe akan samu samari ko matasa da kaifi da zafi na aƙida, suka zo gidan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su su uku, suna tambaya akan yaya yanayin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Suka yi tambaya akan sallarsa, aka ce musu yana yin bacci da daddare, sannan kuma yana tashi ya sallah da daddare. Suka yi tambaya akan azuminsa, aka ce musu yana yin azumi, sannan wani lokacin kuma yana zama baya azumi. Rannan matasa 'yan zafin kai sai suka rena, suka ga ai ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi kaɗan. Sai su amma renawar ba wai na renar cewa ya gaza ba, abinda suka duba sai suka ce aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to wai mu da muka zo ma muke tambayar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yaya muke da shi ne? Shi qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Allah ya yafe masa abin da ya gabata daga zunubansa da abin da ya zo daga baya. Ya za mu zo muna haɗa kanmu da shi? Shi Allah ya riga ya yafe masa. Dan haka kowa a cikin sai ya ce, ɗaya ya ce amma ashni, amma ana, shi ya ce zai yi sallah da daddare, ba zai taɓa barin yin sallah ba, zai bacci ba, wato kullun dare shi ba abin da zai yi sai sallah. Wani kuma ya ce shi kuma zai yi azumi siman diman, wato kullun shi azumi yake yi, wato kullun zai yi azumi ba tare da ya sha ruwa ba. Ɗayan kuma ya ce ni kuma ba zan yi aure ba, da haka zama zan yi zaman goranta, zama na goranci zan zauna, ba zan yi aure ba saboda kada in yi aure mata su shagaltar da ni daga abin da Ubangiji subhanahu wataala yake so. Sai manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi bayan ya ji labarin abin da waɗannan mata za suka faɗa, sai sa aka kirawo su, sai ya ce amma ana wallahi fa inni atqakum wa akhshakum billah, Ni ne wanda nafi kowa tsoron Allah a cikin ku, ni nafi kowa tsoron Allah a cikin ku. Sai ya ce musu, amma ni ina yin sallar dare, anumal layl, aqumul layl wa anum, wato na kasance ina yin qiyamul layl sannan ina yin bacci. Sannan ya ce asumu wa aftir, kuma ina yin azumi sannan ina shan ruwa. Sannan ya ce musu atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Sai ya ce famar raghiba an sunnati, duk wanda ya bar sunnata falaysa minni, to baya tare da ni. Kun ga aure sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa duk wanda ya samu dama to yayi a cikin matasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, wani istata'a minkum alba'ata, wanda ya samu dama a cikin ku falyatazawwaj, to yayi aure. Yana daga cikin irin kyawawan abubuwa da muka samu a gurin magabatanmu, musamman mutanen ƙauye, shine yi wa 'ya'ya aure. Idan mutum ya kai Munzali na aure, sai ka ga ubansa ya yi ƙoƙari ya nema masa mata ya aurar da shi. Kuma wannan ya taimaka sosai gurin tsare tarbiyya da gurin taimakawa yaron gurin tsayawa akan daidai da gurin seta masa ƙwaƙwalwa da gurin ɗora shi akan abin da ya dace a rayuwa. Amma yanzu mu mutanen birni, kowanne yake da hali illa man rahimahullahu ta'ala, zaka ga wani uban, duk da cewa mu a irin guraren mu irin waɗannan babu irin wannan halin, amma irin cikin Abuja zaka ga wani uban ga kuɗi, ga motoci, ga wane ne, komai Allah ya azurta shi da shi, kuma ga boys quarter samari suna ciki, wanda yana da miliyoyin kuɗin da zai ɗauka ya wannan yaro aure, amma sai bashi yana gararan ba. Kun ga wannan ba daidai ba ne. Idan akwai dama, in dai matasa sun kai lokacin da za su yi aure, kai a matsayinka na uba za ka iya ba da gudunmawa ka taimaka wa wannan matashi ya aure. Sannan kuma karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. Mutum yana iya yin aure sannan kuma inda hali ya kuma ci gaba da yin karatu. Duk wannan abubuwa ne kyawawa da ya kamata a dawo da su dan a dawo da samarinmu akan daidai, musamman wannan lokaci da lalacewa da fanɗarewa da lalacewa tarbiyya da suka yi yawa. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Addinin musulunci ya yi mana ishara zuwa ga mahimmanci na mace da matsayinta a rayuwar ɗan adam. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya a cikin suratul Tauba, aya ta 34, yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke taskacewa zinare da azurfa ba sa ciyarwa da su don ɗaukaka karma Allah, to kai musu bishara da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wani sahabi yake cewa kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa. Faqala ba'd ashabihi, sai wasu daga cikin sahabbansa suka ce qad nazala fi dhahabi wal fiddati ma nazala. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar a zinare da azurfa abin da ya saukar. Falau anna alimna ayyul mali khairun ittakhadnahu. Menene ya manzon Allah, menene mafi alkhairin dukiya? Tunda Ubangiji ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke boyewa zinare da azurfa sannan kuma ba sa fitar da su saboda ɗaukaka kalmar Allah, ba sa cire su, ba sa cire musu zakka, ba sa cire haƙƙin Allah a ciki. Ubangiji ya ce kai musu bishara da azaba wadda take azaban nan mai raɗaɗi. Sai sabon suka ce to ya manzon Allah, tunda an ja kunne akan zinare da azurfa, wace irin dukiya ce za mu riko da ita? Sai manzon Allah ya ce lisanan zakiran, wato harshe wanda yake mai yawan ambatan Allah, wa qalban shakiran, da kuma zuciya wadda take gode wa Allah, wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala imanihi, da kuma mace ta gari za ta taimaka wa mutum akan imaninsa. Wato kun ga akwai ishara a cikin wannan hadisin latifa akan cewa wai zinare da azurfa ba su kaɗai ba ne arziki. Kuɗi, zunzurutun kuɗi ba su ba ne kawai arziki. Kuɗi su ma arziki ne, amma akwai abubuwan da su ma arziki ne. Daga ciki akwai lisanan zakiran, ya zama harshen ka mai yawan ambaton Allah ne.
Domin arziki ai akwai na gaggawa ko na duniya, akwai kuma arziki na me? Arziki na lahira, wadda arzikin lahira shine dawwammamen arziki, ita ce wadda lahira ita ce madawwama. Da ɗan adam ma yana da hankali sosai, to da ya fi bawa arzikin lahira mahimmanci fiye da arzikin duniya. Shi yasa Ubangiji ce kalla bal tuhibbuna al-ajila, kuna son abu na gaggawa ne, wa tadharuna al-akhirah, amma kuma kuna barin lahira. Yanzu bari mu buga misali. Yanzu misali a ce kai ne tafiya ta kama ka zaka je Kano daga nan. Ai an sani cewa idan an tafi hanyar Kano akwai wani zango da an wuce Kaduna ake zama, ana ce masa ɗan Kande ko masallacin matafiya. In ka je zaka ga akwai nama a can ko? Akwai nama, akwai naman kaji, akwai balangu, akwai shayi, akwai gurasa, akwai apple, akwai kayan ci masu daɗi a gurin. Sannan kuma ga bishiyoyi, gurin kamar lambu ne, akwai sanyi, ga ruwan sanyi. In ka je gurin sai ka ji kamar baka so ka wuce ka karasa inda zaka tafi na Kano. To yanzu idan tafiya ta kama ka zuwa Kano, zaka zauna ne a shirye-shiryenka na budget ɗin abin da zaka kashe, zaka fi bawa sati guda da zaka yi a Kano muhimmanci, ko kuma minti 30 da zaka yi a ɗan Kande, wanne zaka ba muhimmanci? Kaga wacce babbar tafiyar taka da zaka yi sati a can, ita zaka bawa muhimmanci. To wannan shine misalin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Da duniya kamar ɗan zaman hutu ne kafin aje, ba a kuma sannan an tafi can kiyama ba a san shekara nawa za a zauna ba. Ubangiji subhanahu wataala shine kadai ya barwa kansa sani. Yanzu daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi zuwa yanzu ana maganar kusan shekara 1400 da wani abu ake magana a yanzu. Wato duk wanda suka wafatin lokacin suna kwance, sannan kuma ba a san shekara nawa za a yanzu ka ɗauki shekara 1400 ka kwatanta a shekarunka, yaya nawa za su rage? Yaya shekarunka sau nawa za su shiga? To kun ga zaman da za a lahira ya fi zaman da za a nan. Don haka arziki na lahira ya fi arziki na duniya muhimmanci. Mahallin shahid, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ce mafi girman arziki shine lisanan zakiran, harshe mai ambaton Allah, wa qalban shakiran, da zuciya da take gode wa Allah. Kun ga idan mutum ya samu godiya akan abin da Allah ya bashi, to wannan ya samu komai. Dan babu wani abu a duniya da ya fi girma akan ka gode wa ni'imar da Allah ya ma. Dan abin da Allah ya baka, ya zamo ka samu kana a cikin zuciyarka, ka gode wa Allah akan wannan abu da Allah ya baka, to shine yafi komai muhimmanci, kuma shine yafi komai kwanciyar hankali. In talauci kake ji da shi, duk inda aka je aka dawo akwai wanda ya fi ka talauci. Idan kuma arziki kake ji da shi, akwai wanda ya fi ka arziki. In ba ka da gida, wani to ba shi da lafiya ma. Kuma duk abin da ka samu, dan adam kullum na sama yake yin hari. Na haka babu wani arziki da ya kai ka gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya baka, ka yadda da matsayin da Allah ya aje ka, ka samu farin ciki a cikin rayuwarka. Daga cikin arziki kuma manzon Allah ya ce wa zawjatun mu'mina, sai kuma mace mu'mina ita ma arziki ce. Tu'inuhu ala imanihi, wadda za ta taimaka masa akan imani. Mutane da yawa Allah ya ba su kuɗi mai yawa, kuɗi ba matsalarsa bace, jin daɗin duniya ba matsalarsa kawai shine mata, ya kasa samun mace ta gari. Allah tsare mana imaninmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana cewa abubuwa guda uku suna daga cikin abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya. Ya ce min sa'adati ibn adam salasatun, daga jin daɗi ko farin cikin ɗan adam abubuwa ne guda uku. Wa min shaqwati ibn adam salas, daga cikin lalacewa ta ɗan adam abubuwa guda uku ne. Abu na farko ya ce almar'atu saliha, mace ta gari. Wato babu wani abu na jin daɗi da za a ce mutum zai dawo gida ya sami iyalinsa cikin farin ciki da jin daɗi, a yi masa sannu, a tarbe shi tarba mai kyau. Wannan shine mafi komai. Duk inda ka je ka dawo, duk inda ka tafi ka dawo, hankalinka yana kan gidanka. Gidanka ko bukka ne, ko bukka ne, babu wata ni'ima da Allah ya wa ɗan adam a rayuwa kamar ta mahalli inda zai zauna. Wannan mahallin ko bukka ce ya ɗan tare yake zuwa, ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya je inda yake ya dawo, ya zo ya zauna a wannan gida. Da kuma wannan gida yana zamowa mai daɗi, yana zamowa na farin ciki, yana iya zamowa babu damuwa idan ya zamo akwai mace ta gari.
Amma in ya zamo akwai matsala a gida, ba mace ta gari, ko kuma ɗan uwan ɗayan ne ya zauna da mace ɗaya ƙwal har ta zame masa kamar yayarsa, ya zama tsabagen daɗewa da aka yi ana zama, ta zama yana kallonta kamar yarsa ce, sai biyayya yake yana yin hidima. Sai ka ga mutum daga majalisa ta gefen masallaci, majalisa gefen masallaci, kun san tana tashi ne bayan sallar isha ko? Majalisa gefen masallaci tana fara zama ne bayan tana fara zama bayan la'asar. A zauna ana ɗan tattaunawa har a zo a yi magariba. Idan an yi magariba, an gama sallar magariba kuma a ɗan zauna zuwa isha. An yi isha, kowa ya majalisar bakin masallaci kan take watsewa, kowa ya tafi gida. To shi bawan shi abin tausayin naka, in ya tashi daga majalisar bakin masallaci sai koma gurin mai shayi ko gurin mai lemo, ya ɗora sabuwar majalisa. Ba shi zai tashi ba sai mai lemo ya ce, "Malam Audu, lokacin tashi na yayi," sannan zai tashi ya je gida. To kun ga wannan gidansa bai amfana masa komai ba, saboda gidan babu daɗi, ko kuma ya gaji da zama da matar tsabagen yadda yake zaune da mace ɗaya. Manzo Allah ya ce ni'ima ta farko jin daɗi shine mace ta gari. Ni'ima ta biyu shine gurin zama wanda yake kyakkyawa, wato ka shiga gidanka, gidan da baya zuba, gida ba zuba, gida lafiyayye, shi ma wannan ni'ima ce. Ni'ima ta uku almarkabu salih, abin hawa wanda yake lafiyayye, mashin sabo ko kuma mota sabuwa, ka hawo tana ɗan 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 ɗan, amma tsohon mota kwana gida wuni gareji, wannan azaba ce, azaba ce ga ɗan adam. Ko tsohon mashin, ka tafi hanya kafin ka je bakin titi ya mutu, sai ka tsaya ka goge fulogi, ka yi ta fama kana bugawa, lokacin ka dawo gida da turi. Sai abubuwa guda uku da manzon Allah ya ce min shaqwati ibn adam, suna daga cikin abin da ke daga shakawa ta ɗan adam, shine almar'atu su, wato mace ta banza, mace ta banza, macen da za ta tayan maka da hankali. In ka dawo gida, in ba ka samu wani abu da za ka kawo ba, kana cikin damuwa, kana tunanin yaya ma za a yi ka je ka tunkare ta. Sai kuma almaskanu su, wato gurin zama wanda yake mummuna, gida wanda yake mutum da ya gida wanda yake cikin fargaba ko da yaushe, shi ma wannan yana daga cikin munanan abubuwa. Wal markabu su, da kuma abin hawa wanda yake mummuna, mota, kwana gida, wuni gareji. Ɗan uwa, aure ibada ce da mutum zai tsarkake kansa da ita ya kuma samu lada. Wannan ne yasa muke jawo hankali da cewa musamman ga matasa da ba su aure ba, su kullum tunanin su aure jin daɗi ne mahak, jin daɗi ne kawai zalla da morewa. A'a, bayan jin daɗi na aure, aure ibada ne. Ibada kuma haka ake yin haƙuri da ita, da abin da ta zo da shi na daɗi, da abin da ta zo da shi na ɗaci. Misali, mutum zai a maɗauki misali azumi. Azumi za ka bar cinka da shanka da sha'awarka tun da safe har dare, ba don baka buƙatar su ba, sai dan kana neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Daɗin bacci na asuba, kana bacci, daɗin bacci da yake kwararo wa ɗan adam lokacin da asuba ta yi, amma haka za ka miƙe ka tashi ka rabu da shimfiɗarka, ka tashi ka fito ana sanyi, ka tashi ka taho masallaci domin me? Domin yin ibada ta sallah. Kun ga akwai wahala a ciki. Haka nan in ibada ce ta dukiya, yadda kuɗi suke da daɗi, haka za ka cire kuɗi ka bayar a matsayin zakka, haƙƙin Allah. To duka waɗannan ibadu suna da ƴan wasu abubuwa na mashakka, wanda wannan mashakka ce take sa Ubangiji subhanahu wataala ya bawa mutum lada. Na haka shi ma aure zamansa na yau da gobe, shi ma akwai wata ƴar mashakka da ɗan adam ya kamata ya gane, ya san cewa ba jin daɗi ba ne mahadi, ibada ce da ake neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce duk wanda ya samu mace ta gari, marazaqahu Allahu mar'atan salihatan, wanda Allah ya bashi mace ta gari, faqad a'anahu ala shatri dinihi, Allah ya taimaka masa akan rabin imanin sa. Falyattaqillaha fi shatri sani, to ji tsoron Allah a sauran rabin da ya rage. Wato idan Ubangiji subhanahu wataala ya bawa mutum mace ta gari, to ya samu rabin addininsa. Abin da ya rage masa shine ya ji tsoron Allah a rabin. A wani hadisin kuma ya ce duk wanda Duk wanda ya riƙe abubuwa guda biyu, abin da ke tsakanin harshensa da abin da ke tsakanin cinyoyinsa, abin da ke tsakanin labbansa guda biyu shine harshe, da abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu shine farjinsa, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da mamtu lahu aljanna, ina bashi garanti na aljanna. To kun ga shi ma wannan hadisin ya sanya shiga aljanna rabinsa shine samun mace ta gari. Babu abin da yafi daɗi mutum ya samu mace ta gari ko mutum ya samu mata na gari wanda za su taimaka masa gurin tarbiyya, wanda za su kwantar mai da hankalinsa, wanda za su taimaka masa, su zame masa jagora, su zame masa fitila gurin tarbiyya na 'ya'ya. Wanda kuma yake da mace ɗaya, to yayi ƙoƙari ya ƙara, in dai kana da hali, in dai kana da dama, musamman a wannan lokaci da muke ciki da mata suka yi yawa, to ka yi ƙoƙari ka ƙara. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa fankihu ma taba lakum, ku aura abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, daga cikin mataye, mathana, mata biyu, wa thalasa, ko mata uku, wa ruba, ko mata huɗu, har zuwa huɗu. Duk wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi dama ya yi ƙoƙari ya ƙara, kada mutum ya zauna da mace ɗaya kamar fasto. Idan muka duba magabata, za mu ga cewa sun kasance suna yin aure da yawa. Muka koma rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabi 14,000 annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bari, amma ba mu san ko sahabi guda ɗaya wanda ya rayu da mace ɗaya ba. Ba mu taɓa ji a cikin tarihi cewa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 14,000 ko sahabi ɗaya an ce wai shi mace ɗaya ce da shi, mace ɗaya ƙwal a gida, ba shi da niyyar ya ƙara. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya auri mata biyu, daga cikin sahabbai akwai wanda ya auri mata huɗu, daga cikin sahabbai akwai wanda ya auri mata huɗu. Na haka ko gida ɗaya ba ta rawaito wani gida daga cikin sahabbai da gidajen sahabbai cewa wani sahabi yana da mace ɗaya ba. Kuma ba ku sani ba, ƙari akan wannan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun kasance kuma suna da bayi. A lokacin akwai bayi, bayan mata hudun sannan akwai jawari, akwai bayi. A lokacin akwai sadaka, bayi da ake kamowa wanda su bayi ne na yaƙi. Bayan matan mutum guda huɗu, zaka iya samu yana da sadaka kamar guda 10 ko irin guda 5, duka waɗannan mata ne. Sannan kuma a lokacin su ya halatta a yi auren mutu'a, ana yin auren mutu'a wanda haramun ne, addinin musulunci ya haramta shi, wanda har yanzu in shi'a suna yin sa. Amma mu a musulunci, addinin musulunci ya haramta auren mutu'a. Auren mutu'a shine kamar tafiya ta kama ka, za ka yi wata 2 a Kano, sai ka je ka auri wata mace, ka bata sadaki, ka ce za mu yi aure da ke na wata 2, in na dawo shi kenan auren mu ya ƙare. Addinin musulunci a farkon musulunci, saboda yanayin da ake ciki, da yanayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi, da kuma yadda suka fito daga cikin jahiliya, sai addinin musulunci sai ya halarta wannan aure saboda a katange mutane daga fadawa suna. Amma daga baya, bayan addinin musulunci ya yi ƙarfi, imani ya zauna a cikin zuciya, sai addinin musulunci sai ya hana wannan aure. Ya zo a cikin attaura, a cikin littattafan bani Isra'ila, cewa annabi Dawud alaihi salam ya auri mata 1000. Ya auri mata yi? Ya auri mata 1000. Sannan kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa annabi Sulaiman alaihi salatu ya auri mata 100. Ya auri mata 100. Sannan Al-Hasan ibn Ali, sayyidu shabab ahli janna, shugaban samarin yan aljanna, ya auri a rayuwarsa, yana aure yana saki, ya auri sama da mata 70. Ya auri sama da mata 70. Hat Al-Hasan ibn Ali, kun san Al-Hasan al-Husain ko? Al-Hasan ibn Ali ya auri mata sama da guda 70. Har sai da baban Sayyidina Ali ya je yake cewa mutane la tuzawwijul Husain, kada wanda ya ƙara bawa Al-Hasan aure, fa innahu mizwajun mitlaq, shi mai yawan aure ne mai yawan saki. Yake cewa kar ku ƙara kai, kar wanda ya ƙara ba ɗana aure, aure saki yake, kar ku ƙara bashi ya. Suka ce a wallahi sai mun bashi, saboda abin da muke so kawai mu ma muna son mu sami sharafi ne irin naku na Ahlul Bait. Don haka duk wanda ka duba zaka ga daga cikin mutane uzama, manya-manyan uzama, kakan tarihin su zaka ga cewa Sun kasance masu yawan aure ne. Amma fa su ko da sun kasance masu yawan aure, ko da kasance wasu masu yawan aure, to amma fa suna riƙewa, suna yi wa 'ya'yansu tarbiyya, abin da ke da muhimmanci. Sannan kuma ko da ake bayanin cewa ya auri mata 70, wannan baya nuna maka cewa wai auri saki abu ne mai kyau. Kada ka zo kai ta, kada ka zo kai ta, ai na zuwa kan matsalar. Kada ka zo kai ta auren mata kana saki, shi ma wannan abu ne wanda yake mummuna, saboda yana bayuwa zuwa ga lalacewar tarbiyya, yana kuma bayuwa zuwa ga haifi ƴaƴaye barkatai waɗanda ba za a iya riƙe su ba. Da haka yanzu ba so muke kai ka auri mata 70 ba ko 60, a'a, so muke ka ƙara daga mace ɗaya da ka zauna da ita jal kamar fitilar keke. Duk wannan muna gaya maka rayuwa ne ta magabata, kawai ana baka alal, ana buga maka ne ala babil misal. Amma abin da ake so, alal aƙalla ka auri mataye guda huɗu wanda zaka iya riƙewa in ka kai ka riƙe guda huɗu. In ba za ka iya riƙewa ba, ka auri mataye guda uku ka riƙe su ƙamƙam. In ba za ka iya ba, ka auri mataye guda biyu ka riƙe su ƙamƙam. Idan kuma ba za ka iya ba, kamar da Alƙur'ani ya faɗa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan mutum ya ga cewa ba zai iya adalci ba, to sai ya tsaya akan mace guda ɗaya. Amma matuƙar za ka iya adalci, kuma kana da kuwa da za ka iya gamsar da su, sannan kana da ba'a da za ka iya ciyar da su, sannan kana da ƙarfin da in sun haifi ƴaƴaye za ka saka waɗannan ƴaƴaye a makaranta, za ka tsaya akan tarbiyyar su, to babu laifi ka yi aure da yawa. Amma idan ka san cewa baka da ƙarfin da za ka sa yara a makaranta ka yi musu tarbiyya, baka da ƙarfin da za ka tsaya akan tarbiyyar su, to min babi aula ka yi haƙuri ka zauna da mace ɗaya ko mace biyu, ka samu ƴaƴaye iyaka ƴaƴayen da za ka iya riƙewa, da za ka iya riƙe su, ka iya tarbiyyar su. Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da ya ba da umarni ai aure, ya ce tazawwajil wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Ku auri mace mai soyayya mai haihuwa. Sai ce fa inni mufakhirun bikum al-umama yawm al-qiyama, domin ni zan yi alfahari da ku ga al'ummu ranar tashin alƙiyama. Kun ga ko da aka ce ku haifi, ku auri mai soyayya mai yawan haihuwa, wato in kun haihu ku haifi irin ƴaƴayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mai alfahari da sunan tashin alƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi ba zai alfahari da ɗan shaye-shaye ba, ba zai alfahari da ɓarawo ba, ba zai alfahari da ɗan mashayi ba, ba zai alfahari da lalatacce ba. Kun ga wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi zai alfahari su ne nagari, salihan bayi wanda suka tsaya akan Alqur'ani, suka tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka duk wanda zai yi aure to ya tabbatar da cewa yana da iko ta tarbiyya, sannan yana da ba'a da zai sa yara a makaranta, yana da ba'a da zai riƙe 'ya'yan, yana da damar da zai ba su abinci, yana kuma iya koyar da su, yana kuma iya zame musu ƙudwa hasana. Abin da ke da mahimmanci yan uwa shine tarbiyya. Tarbiyya bayan ka haifi ƴaƴaye, bayan ka yi aure, abin da ke biyowa baya shine zurriya. Wannan zurriya kuma babban abin da wannan zurriya take buƙata, tana buƙatar tarbiyya. Abu na farko, wajibi ne ka sani wannan zurriya da Ubangiji subhanahu wataala ya baka amana ce, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan wannan amana da Ubangiji subhanahu wataala ya baka. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ku akan kiwon da ya baku. Da haka kai uba dole ka zama mai tarbiyya, domin kai ne makarantar farko da ƴaƴayenka za su ɗauki tarbiyya a gurinka. Kaga babu yadda za a yi ɗanka ya samu tarbiyya mai kyau alhali yana ganin ka a gida kana kwantawa kana yin bacci baka yin sallah. Babu yadda za a yi ɗanka ya zamo mai gaskiya bayan kullum yana kallon ka kana tsula ƙarya. Babu yadda za a yi ɗanka ya zamanto mai tarbiyya bayan yana kallon ka kana yin caca. Babu yadda za a yi ɗanka ya zamo mai tarbiyya bayan ɗanka yana kallon ka kana shan sigari. Na kai ne makarantar farko da ɗanka zai iya zamowa photocopy na rayuwarka. Kamar yadda uwa ita ce makarantar farko ga ‘yarta, yadda uwa ta ga yadda ‘ya ta ga uwarta tana yi wa mijinta, yadda ‘ya ta ga uwarta tana yi wa babanta, ita ma shine abin da za ta yi wa mijinta. Yadda ta ga uwarta tana sa kaya, ita ma haka za ta saka. Irin maganganun ta ga uwarta tana yi, su ma irin su za ta dinga yi. Da haka duk abin da ya ta ga uwarta tana yi a gurin da take ɗaukan photocopy na rayuwa. Shi yasa malamai suke cewa kada ka yadda ka auri matar da baka sha'awar ‘yarka ta zama kamata. Duk matar da zaka aura, kai a matsayinka na namiji, ka tabbatar da cewa ina so ‘yata ta zama kamar wannan matar. Inda ya har a zuciyarka kana ganin cewa baka son ‘yarka ta zama kamar wannan matar, to bai kamata ka auri wannan mata ba. Haka nan kuma a matsayinki na mace, idan zaki auri namiji, ki tabbatar da cewa mijin da zaki aura kin yarda cewa ɗanki ya zama kamar wannan mijin. Wato kin amince cewa kin yarda ɗanki ya zama kamar wannan mijin, to a nan gurin shine zaki auren sa. Amma in kina shakka, kai ina so in aure shi amma yana shan taba, ko yana shan giya, ko matsalarsa ɓarawo ne, ko matsalarsa kaza ne, to kin ga a zuciyarki kina da wani abu wanda ba kya so ɗanki ya zama kamar wannan, to a nan gurin baki samu mijin aure ba. Ubangiji subhanahu wataala ƴaƴaye da ya ba mu da zurriya da ya ba mu, ya wajabta mana tarbiyyar su, ya farlanta mana cewa mu kiyaye kanmu daga su da wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ƙi iyalanku, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wuta. Wannan wutar Ubangiji subhanahu wataala ya ce waquduha an-nasu, makamashinta shine mutane, wal hijara da kuma duwatsu. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta wa mutum cewa bayan shi ya tsaya da addini a karan kansa, wannan addini ya sakko ya biyo baya ya gangaro har zuwa kan ƴaƴayen da ya haifa. Na haka nasara a rayuwa ba ta tsayawa a karan kanka. Wai ka yi nasara a rayuwa, ka aure irin matar da kake so, ka gina gida irin wanda kake so, ka samu abun hawa irin wanda kake so, ka tsaya akan addini irin yadda Ubangiji subhanahu wataala yake so, ka zama ahli sunna, kai kana ji a cikin zuciyarka cewa ka yi nasara a rayuwarka. To nasara a rayuwa ba ta tabbata sai in ya zamo wannan nasarar ta game duka ɓangarori ga baki ɗaya na rayuwa. Da haka daga ɓangarori na nasara a rayuwarka akwai nasara gurin tarbiyyar ‘ya'yanka. Da haka in ya zamanto kai mutumin kirki ne, ka yi rayuwa mai kyau, ba ka cin haramun tun kana yaro, ka tashi a mutumin arziki, ka tashi mai ƙoƙarin neman na kansa, ka yi aure, gidanka ana zaune lafiya, kana ƙoƙarin ciyar da iyalanka, to duka waɗannan abubuwan ba sa nuna cewa ka yi nasara 100% in dai aka samu matsala a tarbiyyar 'ya'yanka. To nasararka ba ta cika, nasararka ba ta tabbata sai in ya zamanto cewa 'ya'yayenka sun zamo abun alfahari ga al'umma, sun zamo waɗanda irin waɗanda al'umma take farin ciki da su, ba irin waɗanda in an gansu za a yi Allah wadai da su ba, an gansu za a ce baban su wane ne, ko kuma kai baka alfahari da a ce wane ɗanka ne, kai baka so amma ce shi wannan ɗan a jingina shi gare shi. Yanzu idan ɗa ya zama nagari, misali in ya zamo malami ne, ko in ya zamo mahadacin alƙur'ani ne, ko in yayi wani abu na kirki, sai ka ji ana cewa ai ɗana ne, sai ka ƙanin babansa yana cewa ai ɗana ne, ɗanmu ne, ɗana ne. Ba zai ma ce ɗanmu ba ne, zai ce ɗana ne, ɗana ne. Ai sai an tsananta bincike ma sannan za a gane ba ɗansa ba ne, ɗan yayansa ne. Haka ai cewa zai ai ɗana ne, ɗana ne, ai wani ai ɗana ne, saboda abin kirki yake yi. Amma da abin tsiya yake zai ce ɗan wane ne, in an ga dama a ce ɗan wance ne ma, ɗan wane ne, saboda abin tsiya yake ba. Na haka alamar cewa lallai ka yi nasara a rayuwarka, alamar cewa lallai ka cimma abin da Ubangiji subhanahu wataala yake so, shine ka yi nasara a gurin tarbiyyar ‘ya'yayenka. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa iza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, dukkan aikinsa ya tsaya, ya tsinke, sai abubuwa guda uku. Abu na farko, sadaqatun jariyatun, shine sadaka mai gudana, ko kuma ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfana da shi, aw waladun salihun yad'u lahu, ko ɗa nagari da zai amfana.
Kaga ashe tarbiyyar da kake wa ƴaƴayenka, ƙoƙarin mai da su nagarar da kake yi, abu ne wanda kai kanka zai dawo kanka. Ta ina amfanin zai dawo kanka? Shine lokacin da za su dinga maka addu'a bayan mutuwarka. Matukar kana da ƴaƴaye na gari da za su ci gaba da yi maka addu'a, to wannan ladan addu'ar zai ci gaba da malala, zai ci gaba da kwarara har zuwa cikin kabarinka. Kamar sadaka ce mai gudana, ko masallaci da ka gina, ko bishiya da ka gina, ko rijiya da ka gina, waɗanda matuƙar ana ɗiban wannan ruwa, matuƙar ana yin sallah a wannan masallaci, ladan zai dinga malala har zuwa cikin kabarinka. Ko kuma ilimi wanda kai wa'azoza da kai laccoci ko karatuttuka ko littattafai da ka rubuta, dukansu waɗannan abubuwa gabaki ɗaya ladan su matuƙar ana karantawa zai ci gaba da kwarara da abinka cikin kabarinka, da kuma ƴaƴaye na gari wanda su dinga yin addu'a su dinga tunawa da kai. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi a wani hadisin kuma ya ba mu labari cewa duk wanda Ubangiji subhanahu wataala ya azurta shi da ƴaƴaye guda biyu mata, ya yi musu tarbiyya, ya tsaya musu, ya zama gatansu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce Ubangiji subhanahu wataala zai shigar da shi aljanna. Tsaya musu ɗin nan, ka zama cin su, ka zama shan su, ka zama suturar su, ka zama dukkan wata buƙata. Abu ne sananne cewa buƙata irin ta ƴaƴaye mata ba buƙata ce irin ta ƴaƴaye maza ba. Ƴaƴa mata bayan sun girma, ya ɗa namiji shi sau da yawa daga lokacin da ya kai Munzali ya fara fita yana neman wani abu nasa, wahalarsa ta ƙare. Ba mamaki ma in ya ɗan kai shekara 15 za ka ga baya buƙatar cewa dole sai kai mai sutura, baya buƙatar dole cewa sai ka biya masa kuɗin makaranta, in mai ƙwazo ne zai iya biya wa kansa, baya buƙatar cewa sai kai masa abubuwa na rayuwa. Amma ita mace lokacin da ta kai munzalin wannan shekarun, to a lokacin da take buƙatuwa kai ka tsaya mata, ka ga yaya cinta yake, duk da yawanci ba a samun matsala a ci, ya shanta yake, yaya buƙatuwarta na ‘ya'ya mace, abubuwan da ‘ya'ya mata suke buƙata. ‘Ya'ya mace tana buƙatar turare a lokacin, tana buƙatar jambaki, tana buƙatar hoda, tana buƙatar kayan kwalliya. To ya kamata a ce kafin ta je ta nema a gurin wani a waje, kai uba kai ne wanda za ka fara ɗauke mata wannan buƙata. Ya zamanto cewa ‘yarka ta kai wannan shekaru, ka tsaya mata a komai nata har lokacin da za ka aurar da ita, ya zamanto cewa babu wani abu da take buƙata a wajen wani ɗa namiji na abubuwa na rayuwa wanda ba za ta iya tambayar ka ba. Idan kuɗin anko ne na biki, za ta iya tambayar ka. Idan kuɗin jambaki ne, za ta iya tambayar ka. In kuɗin hoda ne, za ta iya tambayar ka. In kuɗin madubi ne, za ta iya tambayar ka. In kuɗin make up ne, za ta iya tambayar ka. Duk wani abu da ya mace take buƙata, ya zamanto cewa a daidai wani lokacin kai a matsayinka na mahaifinka za ta buƙaci wannan a gurinka. Za ka biya mata kuɗin makaranta in gaba da sakandare ne, shi ma duk abin da take buƙata ka tsaya mata. Shine abin da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yake faɗa kuma yake yin ishara a gare shi. Yan uwa, a wannan lokaci na zamani da ya shigo, tarbiyya tana da matuƙar wahala, musamman irin wannan lokaci da ya zo na waɗannan wayoyi na zamani, waɗannan abubuwa na zamani wanda a zahiri za ka kamar ci gaba ne, amma sun shigo har cikin gidajenmu, sun shigo hannayen ‘ya'yayenmu mataye, ‘ya'yayenmu mata da ‘ya'yanmu maza. Duka abubuwa ne da suna da amfaninsu. Da yawa iyaye sukan sayo ‘ya'yansu wayoyi saboda karatu. Da yaro ya shiga sakandare sai fara ce maka, a baba, ana ba mu aiki da ake yin browsing, ana ba mu assignment, ana yin kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza, a sai waya. Sai kaga an sai masa waya. Bala hasali ma wannan waya tana nema ta zama fitina, ta fitina, fitina ga yara ma, ga yara samari matasa, wanda wallahi sai iyaye sun sa ido, sai iyaye sun sa ido, iyaye sun mayar da hankali, su duba su gani menene, wani irin ma'amaloli ne iyayen suke yi da waya. Sannan kuma ya zamo akwai taujihi ga matasa, musamman yara da suka fara tasowa, akan matsalar waya wannan. In zaka ga yaro matashi ba zai iya biya wa kansa naira 500 na islamiyya ba, ba zai iya biya wa kansa 500 na islamiyya, ba zai iya biya wa kansa ba, amma zai san wanne tudu, wanne gangare, wanne hawa, wanne faɗowa, zai sai wai 30,000, zai sai wai 30,000. Kuma ba mamaki babansa yana gani bai san ma wacce ma irin waya ce ma a hannunsa ba.
Zai iya sayan wayar 30,000, amma in Allah ya yarda da wayar 30,000 aljihunsa, amma 3,000 ta makaranta ba zai iya yi babansa afuwa ba. Wani daga cikin yara da suke ƙarƙashina wata rana ya zo yake ce min yana so ya shiga jami'a, amma yana tunanin wai babansa kamar ba zai iya biya masa ba. Yana tunanin babansa ba zai iya biya masa. Sai na tambaye shi na ce masa nawa ne kuɗin registration na shiga jami'a? Sai ce min ina tunanin zai kai naira 30,000. Sai na tambaye shi lokacin ya zai sabo waya, wannan wayar da ka siya a hannunka naira nawa ka siye ta? Sai ce min 35,000. Sai na ce ta yaya aka yi ka siya? Sai ce ɗan tara kuɗi nake yi, 1,000, 2,000, 3,000 har na siya. Sai na ce to za ka iya tara waya yanzu ka sai, za ka iya tara waya naira 30,000, za ka iya tara kuɗi naira 30,000 ka sai waya, amma kuma ba za ka iya tara naira 30,000 ka biya kan kuɗin makaranta ba? Sai shiru da yake na da hankali sai ce haka ne fa. To ya kamata iyaye su gaba da wajen hadda samari akan irin wannan, saboda shi yana ganin ita wannan larurar 30,000 ɗin ta waya ta sace, ita kuma larurar 30,000 na kuɗin registration ɗin makaranta ta babansa ce. Da haka shi ita wannan zai iya ƙoƙarin yadda za a yi ta, amma waccan ba sai ya yi ta ba. Naka ƴan uwa, ina ganin kamar lokaci na sallah ya waiwayo, kuma dama ba da niyyar karatu na zo ba, mun zo da niyyar a yi walima ne, ga kuma lokaci ya karato. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وانصرنا على القوم الكافرين. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
الله